Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Alhamis 11 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 29 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. An samu kwanciyar hankali a yankin Enenuhi kan mutuwar wani shugaban matasa Oyibo Diamonds a hannun 'yan sanda da ke Ughelli a Police Division jihar Delta. An tattaro cewa marigayin mai 'ya'ya biyar wanda aka kama kuma aka tsare shi a ranar 20 ga Disamba 2023. Ana zargin ya mutu ne a jajiberin Kirsimeti a tsare a wani yanayi da ba za a iya bayyana shi ba. Mataimakin gwamnan jihar Edo, Comrade Philip Shaibu, a ranar Laraba ya bayyana cewa ya ji matuƙar baƙin ciki da yadda gwamna Godwin Obaseki yake goyon bayan wani lauya mazaunin Lagos, Asue Ighodalo, ɗan majalisar dattawan Edo ta tsakiya wanda ya bayyana a matsayin ɗan majalisar dattawa bare maimakon shi. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, babban birnin ƙasar, ta bayar da umarnin tsare tsohon ministan wutar lantarki da ƙarafa Olu Agunloye a gidan yari na Kuje har sai an kammala sharuɗan belinsa. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da Agunloye a gaban kuliya bisa zargin damfarar dala biliyan 6 na kwangilar samar da wutar lantarki ta Mambila. Ɗaruruwan sojojin Najeriya da suka yi ritaya waɗanda suka kare ƙasar a yaƙin basasar shekara ta 1966 a jiya sun fito kan titunan Ibadan, babban birnin jihar Oyo, kan rashin biyan su haƙƙoƙinsu na fansho tunda suka yi ritaya a shekarar 44 da suka gabata. Tsofin ma'aikatan ɗauke da alluna masu rubuce-rubuce daban-daban sun tambaye su ko sun cancanci halin da suke ciki bayan sun kare ƙasar da jininsu. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗa kwamitin mutum tara na hukumar alhazai ta Najeriya NCPC tare da Kanar Aloce Adole a matsayin shugaban hukumar, a cewar wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Hukumar ta kuma naɗa Dr. Stephen Adegbite a matsayin sakatare. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Kotun Ƙoli ta sanya ranar Juma'a domin yanke hukunci kan ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano. Sakataren ƙungiyar lauyoyi na jam'iyyar New Nigeria People's Party NNPP, Barista Bashir Tudun Wazirci, ya tabbatar da hakan a ranar Laraba. Mai magana da yawun yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar a zaɓen 2023, Daniel Bwala, a ranar Laraba ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar Aso Rock Villa da ke Abuja. A wata tattaunawa da ya yi da 'yan jaridun fadar gwamnati bayan tattaunawa ta sirri, ya bayyana cewa ya samu damar yin aiki da gwamnatin shugaba Tinubu. A ranar Larabar da ta gabata ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da tattalin arzikin ƙasa ta Annati EFCC ta gudanar da binciken kan kashe-kashen da aka yi a ma'aikatar harkokin jinƙai da yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, inda ta gurfanar da wasu manyan ma'aikatan gwamnati da ke da alaƙa da badakalar. An samu labarin cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ƙwato kimanin naira biliyan 50 daga hannun ma'aikatar. Tsohon gwamnan jihar Benue, Chief Samuel Ortom, ya taya gwamna Hyacinth Alia murnar tabbatar da zaɓensa da kotun ƙolin Najeriya ta yi. Ortom, a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai, Telba Akase, ya ce hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na tabbatar da zaɓen gwamnan Alia ya kawo ƙarshen wani tsaye-tsayen tsari wanda babu shakka ya taimaka wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. A ranar Laraba ne Babban Bankin Najeriya CBN ya rusa shugabannin bankunan Titan Trust Union Bank, Keystone Bank da Polaris Bank. Kwamitin bincike na musamman da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kafa domin binciken babban bankin ƙasar CBN, Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin ne ya gurfanar da bankunan da lamarin ya shafa.
Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.